Samarinmu da 'ya'yanmu, mazansu da matansu, Allah kintsa su, Allah raba su daga irin wannan abubuwa. Duk wata kafa ta yada labarai da aikinta shine ta yada alaƙa ta maza da mata wadda ba ta shari'a ba, ya Allah muna roƙonka, Allah ka lalata waɗannan kafafu. Website website da kuma kafofi da suke yada fina-finai na irin waɗannan lalacewa, ya Allah, ya Allah, ya Allah, abin ya fi ƙarfinmu. Duk abin da za mu yi na wa'azi da baki bai isa ya maganin waɗannan al'amuran ba. Ya Allah, sai ka taimaka mana. Allah ka ruguza waɗannan ƙofofi da ake samun suna lalata samari, da kuma haɗuwa ta maza da mata wadda ba ta shari'a ba. Harkokin DJ ɗin nan da kaɗe-kaɗen nan da harkokin biki da za a yi ta rawe-rawe, ana miyagun alaƙu waɗanda ba su da asali, ba su da dalili. Ya Allah, muna roƙonka ka tsabtace al'ummarmu daga waɗannan. Masu gidajen fina-finai da suke tsara fina-finai na fitsara, ya Allah ka buce, ka buce haskensu, ka buce, ka tabbatar da su a cikin rashin basira. Allah ka hana cutar da suke yaɗa wa mutane samun tasiri a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma iyaye, wallahi akwai amana a kanku, ku bi mai 'ya'yanku suke yi, a riƙa bibiyar 'ya'ya mai suke yi. Yanzu kullum ka duba yara, kana tafiya a titi yanzu, maimakon ka ji yara suna ko da waƙoƙin da ake koya musu na islamiyya ne akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ummuhu Aminatu, babansa Abdullahi, a yi zancen matansa, irin abin da yara suke haddace ne babu shi yanzu, sai dai ka jin ana zancen yan fina-finai. Yara fa ƙanana daga sun ga ka ɗauko waya kana kallo, za su ɗauka wannan fina-finan da ake da series da ake na Hausa shi ke nan. Yanzu aikin al'ummar mu gaba ɗaya mun koma ba mu da aiki sai kallon waɗannan series ɗin na lalatattun mutane wanda ba su da wani abu da za su yaɗa a cikin al'umma in ba wannan fasadin ba. Alaƙar namiji da mace, alaƙar namiji da mace, ba mu da aiki sai wannan. Kuma kullum abin da za a yi kenan, zancen soyayya, zancen wane ne da maka abubuwan da ba na son ɓata karatu da ambatan sunan waɗannan irin abubuwan, ba don ba a san su ba, amma abin takaici ne a ce waɗannan abubuwan su ne suka ɗauke wa mutane zance da hira gaba ɗayan mata a gida. Yanzu in babu in jiya nake kallon wani wuri, nake mamakin yadda ake layi wajen cajin waya. Nace wannan meye haka? Sai aka ce min cajin waya ake, kuma bayan an yi cajin kuma a sanya wa mutum a wayarsa, a yi masa loading fim da ake yi yanzu a wata tasha kazama da ake yada irin waɗannan al'amura. Series ne, ka ga na jiya dole ka ga na yau. Yarinya har kuka take in ba a sa mata wannan abin ta gani ba. Ina muke so mu je ne ya jama'a? Kullum a ce abin da Allah zai fushi da mu shi muke so. Wani yana ta maganar ai shi yasa ake ta buƙatar gidajen talabijin na musulmi su ma su riƙa yin abubuwan da zai ɗauke hankalin mutane. Wannan ba za mu iya yin al'amura saboda kawai suna yin wasan kwaikwayo, mu ma sai mu kama wasan kwaikwayo, saboda wai shine zai zama wai in ka hana mutum wani abu, in baka bashi substitute ba, to kuma me zai yi? Waye wajabta maka sai ka bashi substitute? Yanzu annabawa da suka zo suka hana mutane aikata abun banza, sai da suka zo musu da abin nan makwafinsa sannan za su ci nasara? Ba haka ba ne. Dole aikinmu shine a gaya wa mutane su bi Allah. Allah alkawarinsa da mutane shine in sun bi shi su samu nasara, in ba su bi shi ba kuma babu wanda yake ya ta'azamu ala Allah an yu'adhibahu, babu. Dole ne mu yi magana da tausayi, gaskiya ne, dole ne. Amma kuma wannan baya nufin shi kenan rarrashin mutum shine kawai aikin da za ka yi a matsayinka na mai faɗakarwa, mai wa'azi. Alaƙarka da mutum, ka gaya masa gaskiya, ga abin da Allah ya ce. Na'am, kowa yana laifi, wannan yana laifi, wannan yana laifi, masu maganar ma suna laifi, amma dukkaninmu wajibin mu tuba, mu daina, mu koma zuwa ga Allah. Wannan shine wajibin abin da ya kamata mu faɗa wa mutane. Kuma iyaye su ne Allah zai tambaya. Malami a gari yana faɗakarwa zai iya tsira saboda ko ya faɗa zance ya yaɗu ya faɗa, amma uba da uwa har ƙiyama sai Allah ya tambaye su akan 'ya'yansu. Allah zai tambaye ka akan me ka bari ɗanka yake yi. Allah zai tambaye ka, zai tambaye ki me kika bari ‘yarki take yi.
Da wa take hulɗa, me a wayarta, me ake yi, me ake, duk sai an tambaye ka. Haka wajibi ne don Allah mu taimaka wa kanmu. In fa wannan al'ummar ta ci gaba da haka, nan gaba za a zo a samu wata irin al'umma daban wadda ba a yi ko shekara 5 ba mu da irinta. Shekara 5 masu zuwa nan gaba da 10 masu zuwa, shekara 20, in ba Allah ne ya taimake mu ba, in dai haka aka tafi, karatun bokon nan ya lalace, na addini dama ba a damu da shi ba, hatta na bokon ya lalace, ba a yin sa. An koma gaba ɗaya samarinmu ba su da aiki, duk inda za su samu kuɗin sayan waya za su saya, sai ta kallon wannan abun. Shi kenan abin da muka goyi. Don Allah jama'a, mu taimaka wa kanmu, mu taimaka mu daina waɗannan abubuwa, kuma mu tabbatar da 'ya'yanmu ba sa wannan irin rayuwar. Mu shagaltar da su da san Allah da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma mu bar lokacinmu mu shigo cikin rayuwar 'ya'yanmu, mu riƙa zama da su, mu kintsa zama da su da tafiye-tafiyen da za su ɗauke hankalinsu daga wani abu mummuna, mu ja su a jikinmu, mu ɗora su akan tafarki. In muka faɗi fa muka mutu kuma ba a ɗora su akan tafarki ba, to kuma babu wanda zai zo ya gaya musu, musamman a zamanin irin wannan da ɗan wani baya girmama uban wani. Malami a makarantu ba shi da daraja, na jami'a ba shi da daraja, sai saboda makin da zai bayar ko kuma zai iya rage maka. Na sakandare dama shi ma ba shi da wata kima, na ballantana na firamare. Wanda malamin ne ta zo shiryar da mutane? Na masallaci an ƙi zuwa sallah, ba a zuwa karatun in ba taron bal ba, ba abin da ya samu damu samari yanzu da kallon waɗannan abubuwan da tambaɗar. Shi ke nan al'ummar haka za mu lalace gaba ɗaya. Kuma mu zo muna ta cewa rayuwa ta yi tsada, abu kaza ya yi kaza, babu abinci, talauci ya yi yawa, babu aiki. To duk aikin da muke marar kyau wanda Allah baya so, mu ba za mu canza ba, sai neman Allah ya canza mana. Ba faɗa muka zo yi ba, karatu muke, amma wajibi ne mu yi irin wannan faɗan saboda gyara tarbiyya. Allah taimake mu, Allah ya tsare mu, ya tsare mana 'ya'yanmu da kuma al'umma baki ɗaya.